Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Yanzu za ga wurin ka je Maka ka ce eh, a wannan unguwar nan so abu suka yi tsiya, ina suke? Don ka san wannan abun na Allah ne kawai. Na sha faɗa, wallahi da musulunci wani ne ya shiga ɗaki ya tsara ga yadda za a yi, da tuntuna tashi daga aiki a yanda yake dai. Amma da yake na mai duka ne, arna suna ta hayaniyansu. Kuma ikon Allah, sai Allah ya zo ta irin kalli dai ƙwallon kafa da Allah mai ce ƙwallo, saboda Allah kalli ƙwallo a barbanza, shiriritan shiririto. Amma kalli inda Allah ya doki kan kafirai akan ƙwallo a Qatar. Akwai sabon da ya faru na zamanin ku akai. Qatar mai ta yi ne? Ta nemi a bata, wal mu shigo da wannan, ta nemi a bata damar ɗaukan nauyin cin kofin duniya fiye da shekara 12. Ah, ba ki isa ba. Who are you? A poor nation. Ga ta ƙasa ya cir ɗan kaɗan. Duk ƙasashen Laraba ba mai faɗin Algeria, ba mai kuma ƙarancin Bahrain. Ƙasa tana cin ƙananan ƙasashe. Duka duka ba su kai Kano ba, wane su? Amma sai arziki, kuɗi ma ɗuɗu, akwai kuɗi. A tun da kuɗi ba magana ta ƙare ba. An taɓa wasan ƙwallo da aka kashe kuɗi irin mana? Dala biliyan 220. Ina ma kuwa mu ‘yan kai ɗin? Dolar ya ake, dolar ba fa nairat ba. Dolar. Balarabe in zai gaya mata sai ce dolar, isa R ka ji da kyau. Ce dolar. Dala biliyan bilba, ba fi miliyan ba, bilba. Allahu akbar. 220. Dala ainihin biliyan 1 kai wasa da ita. Haka ba suka kashe akan ƙwallon. To amma abin da zai baka mamaki, yadda kafirai suka yi ta komaji ba isa ba. Suka yi shuru, ashe akwai abin da suke nufi. Sai da abin ya zo kusa ko da kamar sati suka ce daga dokokinmu ba magana giya. Suka ce what? Ba magana giya. Ba maganan waɗancan mutane masu aikin banza LGBTQ da sauransu misali. LGBT? Masu lesbianism da ainihin kaza kaza aikin banza ne misali. Babu, kar ku zo mana shi. Kuma ana kan ƙwallo sai ka ji malam an fara kiransa a tsaya a yi sallah. Ka taɓa jin haka? Ai malam sai hankalin sai tashi. Ka ce to menene wannan ne? Kalli ƙwallo dai a barbanza. Yau ta zama kamar waliya waliya. Imana. Shi yasa ya tabbata a hadisi, Allah in ya ga dama sai ya daga musulunci ko da mutum kafiri ne. Mutanen Germany da yake kafirai ne ba su da hankali, sai 'yan ƙwallonsu suka taho kuma da ainihin alamar 'yan gay LGBT, sun nuna taurin kansu. Nan take suka ba su oda, kar ku kuskura ku sauka a airport na Doha. Get out. Ku fita, suka na su sauka. Dole suka je dai suka cire wannan da suka zo shine suka dinga rufe bakin su. Ai kun ga team din su ai. Wai ai to an hana mana yancin abin baki. Ku dan an je ƙasar ku sai an bi dokokin ku ba kwa sassautawa? Ku zo ƙasar mutane ku nuna ghatarsa da girman kai. To wannan sai yasa da yawa suka ce Qatar gashe kikin kyauta. Gashi dai ƙwallo ne, aikin banza. Suka gayyaci fitaccen mai wa'azin nan ɗan ƙasar India, Zakir Abdulkarim Naik. Ya je ko bai je ba? Ai wannan sai ƙara haukata su. Gwamnatin Modi ta India, wannan ɗin ta'adda wanda har kashin shanu ci yake inda yana bauta ma saniya. Sun sha kashe musulmi saboda mutum ya ci saniya. Ƙwarai, saniya bauta mata suke. Hinduism. Suka yi mazakir duk ƙarya da suka yi. Suka ce ainihin Yana money laundry. Suka rufe harkokin shi na da'awa, IRF da ke Bombay da talabijin ɗin shi Peace TV. Wai duk akan me? Dukiyan wa ya taɓa? Kuma duk wanda ya kalli manhajin karantarwarsa, abin da ke damun su ana ta musulunta. Da yawa 'yan addinin Hinduism, to wannan shine asalin laifin shi. Ko kai in ka riƙe musuluncin gaskiya, kai mai laifi ne garin. To kai laifin auren su mana, in suka tsira gun Allah. In so ka faranta musu, Allah kuma ya gama da kai. Ya ranka da wani makhluki. Haka suka raba shi da ƙasar shi ta haihuwa, suka janye mishi nationality din. Yanzu hakan nan bai isa ya shiga ainihin India ba, kuma ɗan India ne. Suka ba shi zama ɗan ƙasan Malaysia, ba su ƙyale shi ba. To ban abin da ya dame su, World Cup, kofin duniya, ku ce zo ya wa'azi, sai suka dinga rawace, ai ɗan ta'adda ne, terrorist ne. Modi da yake ba shi da kunya ya je gun sarkin ainihin Qatar, muna son a yi masa extradition, haɗa shi da Interpol. Suka ce mun ƙi, mun ƙi, gashi ya zo mawa'azi. Mal ni ban da labarin cewa an ta musulunta, wannan karar ƙara ma labari gishi, amma of course sun ba da labari da yawa sun musulunta, wannan sha'anin Allah ne ai. Sai ga Usman al-Khamis mai hukubatu min tarikh shi ma ya je. Sai ga Sa'id al-Kamali, fitaccen malamin na wanda ke karanta Muwatta da ka, ya je. Umar Abdul Kafi ya da yawa ne mal abin mamaki. Ana ƙwallo sai ga tsayar. Akwai wanda in suka ji karatu da wani yaro mai ban mamaki al'ajabi wanda yake kamar is physically challenged in kun lura misali. Wannan wani ikon Allah ne kawai. Da yawa suke ta ƙasashen Larabawa, ku duba. Haka ya kamata in kun ga dama ku yi kira zuwa ga musulunci da kowace irin hanya da Allah ya baka. Akwai wani malami, ko ya sunan shi, na manci sunan shi, ko Jamil Qutb ne, ya taɓa tashi daga Masar ya je da'awa Brazil. Kun san abin da yi? Shi ma sai tracksuit, tracksuit ake ce masa ko? Na ƙwallo. Malami da abin ƙwallo fa? Kuma sai taron da suka musulunta. A je filin ƙwallo, a daki ƙwallon sosai, a dake ta sosai. Lokacin sallah ce to, hayya, ila salat. Suka ce, this guy is enlightened. Wannan malami ya sa abin da yake. Haka hikimar da'awa ce. Yanzu kai kaje kai ƙwallo yanzu kai? In ba ta kama ba? Amma in ka samu gidanka a keɓe banda bayyana tsiraici, wannan babu laifi, ai tsinka jiki ne, amma a yanda take ƙwallo. Abin da nake cewa, Allah yakan ɗaga musulunci da duk abin da ya ga dama. Yanzu Qatar sun sa ta gaba su yi ta surutu, ita kuma ta ce yau dutsen da ke robe sama ana rana ba, duk su ƙara tsayarsu. Dutsen da ke tsakiyar teku a ƙasa ya sama ana rana? Kuɗi akwai ce da ɗon ba shi kenan ba, kuma an kashe kuɗin. Amma mamakin da nake, dala biliyan 220. To Allah ka ba mu so mu sarrafa su yadda ya kamata, su a ganin su yadda ya kamata kenan. Sun hana kuma shan giya. Wasu na cewa sun ɗaga ƙafa. To sai dai muna cewa da su, in za ku hana giya ya ko Qatar, to ai ana sai da giya kuma a ainihin jirgin ku. Ƙwarai, Qatar Air suna sai da giya. Ni na ga wannan dan na hau daga Doha zuwa Singapore 2013, suna sai da giya. To in za ku wannan babban jihadi, to ku hana a jirgin ku. Ban sani ba, 2013 kusan shekara 10 kila ko kun daina yanzu, Allahu a'lam. Amma ni shaida ne suna irin su Emirates, ban hau wannan an ban labari. Amma za ka yi mamaki, jirgin Egypt Air ba sai da giya. Kila za ka fi tsammani kamar Egypt. Jirgin Biman Air da Bangladesh ba sa sai da giya a ciki. Dan na hau Biman daga ainihin Dubai zuwa ainihin wato Dhaka, Bangladesh, ba sa sai da giya. To ya kamata ashe in za ku yi, ku yi ƙoƙari ku hana sai da giya a airline ɗinku misali. Don wannan jihadi kuka yi babba. Suka ce ba su taɓa ganin ainihin wasan ƙwallo da aka yi masa gata irin wannan ba. Duk kujerar da wai za ka zauna ɗan ƙwallo, an aje maka jaka cike da alkhairai.
Ai kun gane, duk kujera za ga abincin da kake buƙata, kila kuma da sauran bayani baka sani ba, Allahu a'lam. Ƙwallo, ashe kenan zaka iya amfani da abin da Allah ya hore maka wajen tare da balga inda take a wurin ba ta da kima, ba ma yinta. Duk abin da nake kallo a ban ga abin da na kasa ma sha'awa shi irin ƙwallo ba, baya burge ni. Amma kalla sha'anin Ubangiji. To Allah ka sa wannan zai shine alkhairi, ya zama kuma sababi da dalili na daga darajar musulunci da musulmi duk inda suke. Mu samu wajen kwana ko? A lokacin ya cika? To shikenan, za mu tashi mu sake mu koma kan khamisan ba na biyar, saboda muhimmancin wannan fil za mu sake koma kan matakin su na hana sauran Qur'ani da makirci da sauransu. Shi yasa kowannen mu ya tsara ma kanshi timetable na ba Qur'ani lokaci. Allah, musamman na lokaci da ke da sauran tafiya, ya zama kullum za ka yi tafiya da Qur'anin ka tare da kai. Balantana Qur'ani yau a waya ma gashi masha Allah. A waya in ka buɗe, yanda waya ke lazimtar mutum, Qur'anin ka ya lazimce ka. Daga nan zuwa Hadeja, daga nan zuwa Guru, daga nan zuwa Sokoto kaza misali, za ka iya karanta nawa Qur'ani, za ka iya sauke Bakara. To sai ka ga wani lokaci ba mu samu wannan damar, amma in ka zauna ana hirar duniya kafin ka yi aune sai ka ji watanni abin nan awanni da yawa sun tafi. To Allah ka datar da mu, ka yi mana arzikin gane daidai da aiki da daidai da kuma samun ladan daidai. اللهم نسألك إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا يا رب العالمين. اللهم من علينا بالهداية وارحمنا أرحم الراحمين وأكرمنا بالتقوى يا أرحم الراحمين. Allah marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, waɗanda ke da lafiyan Allah ka ƙara mana ita mu ci amma wajen bin ka rabbal alamin. Ka kiyashe mu da hasarar imani, zaɓen da za a yi Allah ka sa a yi salin alin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Menene istiqama? Sahabi Abu Amra ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Safyan bin Abdullahi al-Thaqafi, yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka gaya min wata magana a cikin musulunci wadda ba zan tambayi kowa ba bayan kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Amra ko Abu Amr, qul amantu billahi thumma istaqim. Ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsaya daram daƙam akan haka. Istiqama shine rashin rawan kafa ko rashin barin abin da mutum ya san shine daidai yayi abin da yake ba daidai ba saboda wata fasasa abin da zai samu na duniya. Yana da manufa ko ya cimma wani buri nasa na duniya, zai bar abin da yake daidai ya abin da ba daidai ba. Wannan rashin istiqama. An kaɗa gangar siyasa, 'yan siyasa suna nan suna ta farautar mutane, suna yin duk abin da za su yi don su ga sun ribaci mabiya wanda za su kaɗa musu ƙuri'a ranar zaɓe. Rashin istiqama ne ga wanda ya dace ya cancanci a zaɓe shi, kai kuma saboda za a ɗan baka wani abu, ka karɓi wani abu ka kuma zaɓi wanda ka san bai cancanta ba. Wannan rashin istiqama ne. Ka yi haƙuri da wannan ɗan abin da za a baka na ɗan tamanin da za ka cinye shi yanzu ko an jima. Ka zaɓi wanda zai maka abin da zai amfane ka insha Allahu tsawon rayuwa, watakila har ‘ya'ya da jikoki. Istiqama a cikin addini shi yakan samar da istiqama a rayuwa. Duk mutumin da ya zamanto yana da istiqama a addini, to a addini ma ba a samu dama akan sa balle a duniya. Duk da cewa mutane suna amfani da duniya ne don su ga cewa sun raba mutane da addininsu. To kar ka yadda a raba ka da addininka saboda ɗan samanin duniya, ɗan abin duniya da bai ta hakara ya karya ba, wani abu hancin gauta da za a baka ka ci ka cinye yanzu, daga baya kuma ka zo kana wayyo wayyo ka cuci kanka. Bayan Allah, lallai istiqama babban al'amari ne da ya kamata duk wani musulmi a same shi da istiqama. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka ce na yi imani da Allah sannan ka tsaya kyam akan wannan. Imani da Allah sanannen abu ne. Mun san rukunan imani, mun san imani da Allah na daga cikin manyan rukunan imani, shine na farko.
To yanzu istiqama ne muke buƙatan mu sani gurgudan hali. To abinda malamai suka faɗi game da fasarar istiqama a gurguje a taƙaice shine mutum ya tsaya akan riko da addininsa hannu bibbiyu, kuma addinin gaba ɗaya. Kar ka yi wa addinin shan fate gefe gefe, ka ki shiga bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa. Kai in abin ya maka daɗi to za a ganka kana musulunci, amma in ba daɗi ka ce a to ai wannan abu ba ruwan musulunci da wannan. Musulmi akwai abin da ba ruwan musulunci da shi a cikin al'amarinsa? Musulmi ai gaba ɗaya rayuwarsa musulunci ne. To kar ka bari a maka sakiyar da ba ruwa, da tabbatuwa akan wannan, sannan kuma da kiran mutane zuwa ga ainihin hanyar ta musulunci din, wannan shine istiqama. Bayan wannan fasarar da malamai suka yi wadda ita ce jami'a mani'a, malamai sun hakaito mana fasarar da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yayi da aka tambaye shi mai istiqama. Kawai fasara ɗaya yace shine Allah ta shirka billahi shay'an. Istiqama shine kawai karka yi wa Allah shirka, karka hada Allah da komai wurin bauta. In ko aka samu wannan, a to shikenan ai. To amma wannan yana neman ƙarin bayani. Sannan Sayyidina Umar radiyallahu anhu da aka tambaye shi mai istiqama yace shine ka tsaya akan umarnin da aka maka, sannan kuma abin da aka hana ka kuma ka nisance shi, sannan kar ka dinga raban kafa, kar ka dinga abubuwa na yaudara. Kana yaudara kamar yadda ainihin dila take yaudarar mutane. Kun san dila tana da shegen wayo, tana yaudarar mutane, to kar ka yi hali irin na dila. Amsoshi da aka tambaye malamai tun daga kan sahabbai har zuwa malamai yan baya suna da yawa game da me ma'anar istiqama, amma dai a dunkule dai tsayuwa akan umarnin Allah da kuma nisanta abin da Allah ya hana da kuma kiran wasu akan wannan hanya ta Allah shine istiqama. Muna roƙon Allah ya ba mu istiqama. Allah subhanahu wataala ya yabi masu istiqama kuma ya faɗi irin sakamakon da zai musu. Ayoyi sun zo a cikin Alƙur'ani da Allah yake mana umarni da mu zama masu istiqama. Daga ciki faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu sannan suka zamanto sun tsaya kyam suna da istiqama akan haka, waɗannan ba su da wani jin tsoro, ba su da ainihin wani baƙin ciki. Ma'ana ba su jin tsoro a duniya za su bar duniya, ba sa jin tsoron abin da zai biyo baya na abin da suka bari a baya, sannan ba sa baƙin cikin sun bar duniya yanzu kuma me za su tinkara nan gaba, suna cikin fargaba da tashin hankali. Allah ce waɗannan su ne ‘yan aljanna waɗanda za su dawwama a cikinta sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. A cikin suratul Fussilat Allah sai ya ce waɗanda suka ce lalle Allah shine ubangijin mu sannan suka yi samu istiqama akan haka, mala'iku za su sassauko yayin karɓar rayukansu, su riƙa musu albishir suna ce kar ku ji tsoro, kar ku yi baƙin ciki, sannan ana yi muku albishir da aljanna wadda Allah ya muku alƙawarinta saboda me kuna da istiqama a duniya. Allah ya ce a gaya wa waɗannan mutane masu istiqama, mala'iku za su gaya musu ta hanyar wato bisa umarnin Allah. Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu ne majibinta lamarin ku a rayuwar ku ta duniya da kuma lahira. Ashe in kana da istiqama sai ya kwantar da hankalinka, ka san baka da matsala ko ka bar duniya, iyalanka ba za su tozarta ba, ba wani abu naka da zai ainihin wato ya zamanto ya lalace ya shiga wani halin da inda kana raye ba za ka ji daɗi ba. Allah zai kare maka wannan. Allah kare muka, kare mana iyalan muka, kare bayan mu gaba ɗaya. Allah ya ce kuma ku sani cewa a cikin aljanna ɗin nan akwai duk abin da kuke so. Allah ya muku tattalin sa, duk abin da ka ji ranka ya tsarsa kana so kawai sai ka same shi a cikin aljanna. Wannan Allah ya ce wata irin gara ce, liyafa ce da Allah ya shirya, wadda Allah nan shine mai yawan gafara mai jin kai. Bayan Allah, Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da istiqama. Saukar da ayar da ta umarci manzon Allah da ya istiqama shi ta sa manzon Allah har furfura ta fito masa. Yayin da sahabbai suka ce ya Rasulullahi ka fara furfura, su abin ya ba su mamaki, kawai lokaci guda su ga manzon Allah furfura ta fara fito masa. Sai ce ai suratu Hud da ƴan uwanta su suka sani furfura. Malamai suka ce wannan aya na fastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum ita ce ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam furfura. Kuma sauran ƴan uwan suratul Hud waɗanda suka ƙara wa manzon Allah furfura su ne suratul Waqi'a da Mursalat da Amma Yatasaalun da kuma Idha Shamsu Kuwirat.
Waɗannan surori guda biyar su suka mai da manzon Allah ya furfura ta masa gaggawa ta fito a tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayanku ba zai daidaita ba, a zamanto yana da istiƙama a cikin imaninsa, har sai an samu zuciyarsa akwai istiƙama. Imani yakan taso daga zuciya ne, zuciya ce matattarar imani, saboda haka sai zuciya tana da istiƙama ne za a samu asalin istiƙama.